Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Bayan jinkiri na fiye da mako ɗaya, da ƙarshe dai jagoran 'yan tawayen Sudan ta Kudu Riek Machar ya koma birnin Juba. Yau aka cika shekaru 30 da aukuwar haɗarin nukiliya mafi muni a tarihi a garin Chernobyl na Ukraine. Za ku ji ta bakin wani tsohon ma'aikacin masana'antar da aka yi haɗarin. Bayan jinkiri na fiye da mako ɗaya, daga ƙarshe dai jagoran 'yan tawayen Sudan ta Kudu Riek Machar ya koma Juba, babban birnin ƙasar, kuma tuni aka rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na ɗaya. Ana sa ran kafa wata gwamnatin haɗin kan ƙasa cikin 'yan kwanaki masu zuwa. To bari mu fara duba asalin yaƙin basasar Sudan ta Kudun. Sudan ta Kudu ta ɓalle daga Sudan a 2011 bayan wata ƙuri'ar raba gardama. Hakan ya kawo ƙarshen tawayen fiye da shekaru 20 wanda ya hallaka mutane aƙalla miliyan 1.5. Sai dai dangantaka da Sudan ta yi tsami saboda jayayya akan yadda za a raba arzikin man fetur da kuma ƙayyade iyakokin ƙasashen biyu. Wata yarjejeniyar zaman lafiya a 2012 ta taimaka wa Sudan ta Kudun ci gaba da tura mai ƙasashen waje. A ƙarshen 2013 yaƙin basasa ya ɓarke bayan shugaba Salva Kiir ya zargi mataimakinsa Riek Machar da shirya juyin mulki. Yaƙin ya tilasta wa mutane kimanin miliyan 2.200 barin muhallinsu. A watan Agustan bara ne ɓangarorin biyu suka kulle yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙin basasar bayan shiga tsakanin ƙasashen duniya. To komawar Mr. Machar de tana a matsayin wani ɓangare ne na yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a bara. Ga dai rahoton Jimmy Salek.
Wannan dai rana ce da mutane da yawa a ƙasar suke ganin kamar ba za su ganta ba, wato dawowar Riek Machar Juba. Magoya bayansa sun yi tattaki zuwa filin jirgin saman ƙasar domin yi masa maraba, abin da ba a ma tunaninsa a shekara guda da ta wuce lokacin da ake tsakiyar yaƙi. An rantsar da Machar ne a matsayin mataimakin shugaban ƙasar na ɗaya a ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a watan Agusta. Ya ce ya kamata a samar da tsaro domin taimakawa waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita da kuma sasanta al'ummar ƙasar saboda a samu ci gaba. Sai dai a Juba, babban birnin ƙasar, akwai dogin layukan mai, wata alamar karayar tattalin arzikin ƙasar. Darajar kuɗin karyewa take yi a duk lokacin da aka samu tashin hankali. Farashin kayayyakin masarufi sun yi sama, kuma yawan man da ake haƙowa ya yi ƙasa. Akwai fatan cewa dawwammamen zaman lafiya zai magance waɗannan matsalolin.
Mun fahimci cewa mu dukkanmu a Sudan ta Kudu muna buƙatar zaman lafiya domin rayuwa a ƙasar.
To bring peace in our country.
Muna buƙatar a kawo zaman lafiya saboda akwai matsaloli da yawa. Muna matuƙar buƙatar zaman lafiya yanzu.
Sai dai har yanzu akwai ƙalubale da yawa a gaba. Shugaba Kiir da mataimakinsa Machar ba su yarda da juna ba, kuma ana ganin kamar ba za ta sauya zani ba. Duk da haka dai, al'ummar ƙasar na fatan cewa rantsar da Machar da aka yi yau zai buɗe wani sabon babin ci gaba a ƙasar.
To ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a Sudan. Ya shaida BBC irin matakan da ya kamata ɓangarorin biyu su ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya a Sudan ta Kudun.
In ana so a gyara abu yadda ya kamata, na farko sojojinsu su kasance ɗaya. Bayan da za a ce Riek Machar masu gadin shi 'yan tawaye, sannan kuma akwai sojoji na gwamnati. Ba za a taɓa cewa cikin gwamnati ɗaya akwai sojoji kashi biyu ba. Ya nuna loyalty nasu ya rabu kashi biyu. Don haka abin da za a yi shine a haɗa sojojin nan su zama ɗaya, sannan kuma a nuna musu cewa aikin da suke wa ƙasa ne suke yi, ba wai wasu mutane ba. Don akwai wani abin damuwa a ƙasashenmu na Afirka. Yawanci sojoji da sauran mutanen security su ba suna gani ba wa ƙasa suke aiki ba, waɗanda suke cikin gwamnati suna mulki suke masu aiki, kuma wannan abu ba haka ba ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin na Sudan ta Kudu da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Wani bincike akan haɗari mafi muni da ya faru a harkar wasanni a nan Birtaniya ya yanke hukuncin cewar kisan magoya bayan kulob ɗin Liverpool su 96 a filin wasan Hillsborough sakamakon wani turmutsitsi ya saɓawa doka. Binciken dai ya ɗora alhakin mace-macen akan sakacin ɗan sandan da ke sa ido akan harkar tsaro a filin wasan. Kamfanin ƙera motocin nan na Japan Mitsubishi ya amsa cewar ya yi amfani da wani tsari na gwaji da ke ɓoye gaskiyar adadin hayakin da motocinsa ke fitarwa na tsawon shekaru 25. Shugaban kamfanin ne ya yi bayanin ga manema labarai a birnin Tokyo. Sai dai har yanzu ba a san yawan motocin da matsalar ta shafa ba. Mai ɗakin tsohon shugaban Kenya mai yawan janyo kace na ce Lucy Kibaki ta rasu a wani asibiti da ke nan London bayan ta yi fama da wata rashin lafiya da ba a bayyana ba. Shugaban Kenyar mai ci yanzu Uhuru Kenyatta ya ce za a tana da Lucy Kibaki bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin an kyautata rayuwar talakawan ƙasar ta Kenya. Yau ne aka yi bikin zagayowar ranar da aka yi haɗarin nukiliya mafi muni a tarihi shekaru 30 da suka wuce a garin Chernobyl na Ukraine. Ma'aikata da 'yan kwana-kwana 31 ne suka hallaka a lokacin haɗarin, kuma wasu ƙarin dubban jama'a sun rasu daga baya sakamakon cututtukan da ke da nasaba da tururin nukiliya. Kadar rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Chernobyl ba kawai abu ne na tarihi ba ga Ukraine. Bala'in wanda shugaban ƙasa ya jagoranci nuna alhini a yau har yanzu yana shafar lafiyar jama'a a yankin. Hukumomin Soviet sun yi ƙoƙarin rufa-rufa kan fitar tururin nukiliyar, amma a ƙarshe suka gaza, hakan kuma watakila ya hanzarta faɗuwar tarayyar Soviet. Andrei Gulokov, wani ma'aikaci a Chernobyl, ya ji ƙarar fashewar.
Kana iya ganin wani haske mai ƙarfi a wurin da ya kamata tukunyar nukiliyar ta kasance. Na fahimci cewa rufinta ne ke cin wuta, daga nan na gane cewa ba kawai haɗari ba ne, wani bala'i ne.
Ko a yanzu, birnin kusa da masana'antar da aka gina domin ma'aikatanta da iyalansu ya kasance shaida ta wannan bala'i. Ga irin abin da kake iya gani daga otal ɗin. Akwai filin wasan yara, inda za ka ga kayan wasa da takalma a makaranta, waɗanda aka bari lokacin da ake kwashe jama'a cikin sauri. Sai dai akwai mutane 180, ciki har da Valentina da karenta Dana, da har yanzu suke raye a yankin mun tsira na Chernobyl mai nisan kilomita 30.
An tarwatsa iyalinmu ko'ina cikin Ukraine, amma ni da mai gidana muka yanke shawarar ci gaba da zama ne ya fi dacewa.
Wannan aikin ƙasashe na miliyoyin daloli na yi wa tukunyar nukiliyar katuwar garkuwa domin datse barbashin nukiliyar a ciki ta yadda za a iya kwashe shi yana ci gaba. Barnar da bala'in Chernobyl ta haddasa na ci gaba da zama zahiri shekaru 30 bayan aukuwarta.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin Manchester City da Real Madrid a zagayen semi final karawar farko ta gasar cin kofin zakarun Turai. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Sai dai wasu daga cikin fitattun 'yan wasa daga ɓangarorin biyu ba sa taka leda, cikinsu har da Ronaldo da kuma Yaya Toure. Amma kyaftin ɗin Manchester City ɗin Vincent Kompany ya koma wasa bayan ya yi fama da rauni. Dan wasan bayan Super Eagles Kenneth Omeruo ba zai taka leda ba a wasannin Olympic na bana da za a yi a birnin Rio saboda ciwon da yake fama da shi a marasa. Omeruo mai shekaru 22 yana bugawa kulob ɗin Kasimpasa ne na Turkiya, wanda ya yi aransa daga Chelsea. Likitan kulob ɗin ya ce yana buƙatar lokaci kafin ya murmure. Wani ɗan gudun hijirar Siriya mai fama da naƙasa wanda kuma aka baiwa mafaka a Girka ya ratsa wani sansanin 'yanci rani da ke Athens yana riƙe da fitilar wasannin Olympic. Ibrahim Alhussein dai ya samu lambobin yabo a fannin ninkaya da kuma kokowar judo kafin ya rasa kafarsa guda a wani harin bam a Siriya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.